Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku masu kallo da bibiyar mu. A yau za mu yi nazari ne dangane da shugabanci da kuma wato yadda hukuma ko kuma rundunar sojin Nijar ta kai wata 9 cif cif akan karagar mulki. A yau tattaunawar tamu da muhawara za ta ba da wato muhimmanci ne dangane da wani alfanu aka samu a wannan tsawon lokaci da aka ɗauka na kusan watanni 9 akan karagar mulki da sojojin juyin mulkin suka yi, duk da yake akwai ƙorafe-ƙorafe, akwai kuma godiya da ake kallon, inda kuma gefe ɗaya ake kallon cewa tamkar wannan mulki wani abin a zo a yaba ne da kuma samun yanci da ita jamhuriyar Nijar ta samu karan farko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a wani sabon bidiyo, wanda kuma bidiyon namu na yau tattaunawa ce 'yar kalilan wadda za a iya cewa da kuma dogon nazari dangane da ra'ayoyin al'umma game da wato jagororin mulkin soji da za a iya cewa na jamhuriyar ta Nijar a kusan guda 16 kenan, da tun daga wato gwamnonin da aka naɗa a matsayin wato sojoji da suke riƙe da wato tsawon state guda shida, guda takwas ma'ana na Nijar, da kuma ministan tsaro na cikin gida da kuma ministan harkokin wato a ƙasashen waje da dai sauransu, wanda kuma dukansu waɗannan dai jami'ai suna aiki gadan-gadan. Sai dai kuma wasu na kallon cewa hanyar da aka bi aka karɓi mulkin tamkar ita ce hanyar da bata dace ba, inda kuma wasu ke kallon cewa Nijar ɗin na gaɓar da dole ne wato a irin wannan revolution ɗin domin samar mata 'yanci. A wannan lokaci da sojojin suka cika watanni 9 cif-cif a kan wannan karagar mulki, muna son ku faɗa mana ra'ayoyinku dangane da irin ci gaban da kuke kallon an samu a jamhuriyar Nijar ƙarƙashin wannan mulki, da kuma kurakurai da kuma matsalolin da kuke kallon cewa ya kamata a ce sojojin sun gyara su domin kawo ci gaban jamhuriyar Nijar. Karan farko dai Nijar ɗin ta samu cire takunkumi daga ECOWAS, sannan kuma ta kori sojojin Faransa da na Amerika, wanda a tarihi za a iya cewa ba a taɓa yin irin wannan al'amari ba. Kusan dai wannan za a iya cewa shine babban abubuwan mamaki da sojojin suka yi, sai dai wasu na kallon cewa akwai kurakurai a ciki.